Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskuren wasu, kashi na 5. Babu laifi, jikinsa ya ɗanyi ƙarfi har ya miƙe ya jingina da bango. Ɗaya bayan ɗaya yake kallon yaran malam, kowa na ƙoƙarin yin abin da ya kamata. Ya limshe idanunsa yayin da Madu ya faɗo masa a rai. Ko me suke ciki yanzu? Ya yi furcin a zuciyarsa. Saurin buɗe idanu ya a ƙoƙarinsa na fatattaka tunanin daga zuciyarsa. Sai dai hakan bai hana zuciyarsa matsewa da tunanin jininsa ba. Zuciyarsa na sake yin zafi bisa hukuncin mahaifiyarsu. A ransa ya furta, Allah sarki mamma. Kin kasa fahimtar cewa ita yayin yawa tinkiyar ware take farmaka. Kamar haka ne girma da martaba kasantuwa cikin iyali take bayyana kanta. Domin su ɗin wani ɓangare ne da zai girmama mutuntakarka. Ko da baka da komai, idan kana da su za su zama maka tagomashin kariya. Na tabbata da a ce a gida nake, da tuni ƙannena na zagaye da ni. Ya shiga share wasu ƙwalla ba tare da tana cewar ga wajen da yake ba. Babi na 5. Da iya ƙarfin sama da ya nufin tare mamma, amma ina ya makara har sai da ta kai ƙasa. Da wata irin amsa kowa a murya sai ke faɗin, ya Allah, mamma! Ƙum kake ji, ƙara haɗuwa kanta da dandagariyar ƙasa. Daga nan ta saki wani ɗan ƙaramin kuka, ɗib numfashinta ya ɗauke. Juya ta yi shiga yi, amma ina ko motsi ba ta yi. Gaba ɗaya jikinta ya saki. Ya ƙara kunnuwansa a ƙirjinta yayin da zuciyarsa take wata irin dokawa. Gaba ɗaya ya sare. Da gudu ya kwasa ya waje daidai shigowar Abdallah. Hannunsa rungume da doya, ɗayan kuma leda ce shaƙe da kayan miya, sai man gyaɗa a gora faro. Yanayin da ya ga Madin ya sanya shi aje kayan cikin hanzari. Lafiya? Me ya ka fito haka kamar wani korarre? Mamma! Shi ne kawai abin da yake iya furtawa yana jan hannunsa. Bin sa ya kamar makaho da ɗan jagora. Suna shiga ya tsaya turus. Gabansa ya doka. Ya sunku ya sungume ta a kafaɗarsa kamar wata ƙaramar yarinya. Duk da tasirin jayarsa, haka ya sanya naci wurin ganin ya kai ta inda zuciyarsa take muradi. Yana tafiya yana haɗa hanya, Madu na biye da bayansa. Kai tsaye suka nufi bakin titi. Cikin ikon Allah sai ga Mujahid abokin Madu da Napep ɗinsa. Ba su yi wata wata bako suka saka ta a ciki suka ɗauki hanya. Tafiya suke, amma kowa da abin da zuciyarsa take ayyanawa. Ba ma kamar Abdullah da yake jin zuciyarsa kamar za ta buɗe tsabar zafi. A duniya baya haɗa komai da mamma. Fahimtar takun mahaifinsa yasa yake ɓoye tsagwaron soyayyarta a zuciyarsa, domin ya fahimci wannan ne makamin da ya nakasa yaya Sauban da shi. Zai yafe komai a rayuwa, amma banda zanubin ƙuntata mamma, ko da kuwa akan waye. Lokacin da suka isa asibiti sun samu da layi, jikinsa gaba ɗaya ya sanyi saboda karɓar kati ma jidali ne. Gashi babu halin da za su kai ta wani asibitin. Sai raga sun san babu inda zai ɗara janaral manyan likitoci, sai dai aikin jani a gabansu. Suna nan tsaye Madu ya hango Salwa Aminu, ‘yar maƙocinsu ce, da hanzari ya ƙarasa wajenta tare da yi mata bayanin abin da ya kawo su, sanin ko ita wace ce. Cike da nuna kula ta dube shi. Ka'idar aiki, musamman ma na jinya, babu alfarma, amma na kwaye a gaban neman taimakon gaggawa ne, da haka ku shigo da ita maza. Bara ne ƙoƙarin karɓar muku kati. Ko ban yi don kowa ba, zan yi don Sauban. Bare kuma mamma mutum ce guda har da rabi. Sosai suka ji daɗin abin da ta yi, sai dai ambatar ɗan uwansu ya motsa duk wata gaba ta jikinsu. Haka cikin gaggawa suka ɗora ta akan gadon marasa lafiya, aka soma tura ta. Kyam Abdallah ya tsaya yana kallonta da idanunsa. Wani abu ne yake fusgarsa a game da mahaifiyar tasa. Sai lokacin tunanin ina mijinta yake zo masa. Ya girgiza kai cike da alhinin rayuwar da suke mara tabbas, kuma mara madafar da yake hango ba za ta haifar musu da ɗa mai ido ba. Dafa kafaɗarsa da Madiye shi ya dawo da shi duniyar tunanin da ya lula. Ka yi haƙuri da koma menene ɗan uwa. Don rintsi kada mu bari baba ya nasara a kanmu. Ita dai mama sai dai kawai mu bi ta da addu'a domin ya yi nasara a kanta. Amma mu kan sai mun zage dantse. Sai mun zamo tsintsiya. Idan aka samu rarrabuwar kai, kowa akan muradinsa da ɗabi'arsa da basirarsa zai tafi. Babu wanda zai buƙaci wani. Saɓanin haka kuma babu wanda zai buƙaci ɗan uwansa. Amma idan aka samu haɗakar gamayyar kawuna daga mutane, za su tafi a cure ne tamkar kashin awaki. Domin zamansu a tare zai bayyana baiwa kowannensu tare da samar da gamsuwar da za ta samar da gamsuwar zukatan dubunnan mutane akan cewa jininsu ya tsaga. Kiran da likitan ya musu shine yasa suka miƙe suka nufi ofishinsa. Da idanu ya raka su lokacin da suka zauna. Da ƙwaya ɗaya ɗaya yake ƙirga tashin hankalin da yake cikin idanunsu.
Sai dai ba shi da zaɓi face ya bayyana masa zahirin abin da yake damun mahaifiyar tasu. Wannan shine amana da ke tsakanin likita da masu kawo marasa lafiya. Ku yi haƙuri da abin da zan ce, amma mahaifiyarku na barazanar kamuwa da ciwon zuciya. Sakamakon zuciyarta na ɗaukan abubuwan da suka rinjayi nauyinta. Gaba ɗaya suka miƙe a razani. Murya a tausashe da ya dubi Abdallah. Ka gani ko yaya? Ya tsara masa idanu kamar zai tanka, sai kuma ya kama hannuwansa. Suka zauna tare da mai da hankali kan likita bisa bayanin yadda za su kula da ita. A hankali sautin likitan ya soma shiga kunnuwansu tiryan tiryan. Rheumatic valvular heart disease cuta ce da take kama murfin zuciya. Kamar yadda masana suka faɗa, zuciya tana da kusurwa guda huɗu ne, wato chambers. Ita zuciya tana da murfi guda huɗu, biyu a hagu, biyu a dama. Bayan chambers kuma tana da rassa guda huɗu, su ma biyu a hagu, biyu a dama. Rheumatic valvular heart disease tana faruwa ne da wani zazzaɓi wanda ake kira da rheumatic fever, wanda yake fara daga maƙogwaro. Kuma akasari ya fi kama yaran da suke da shekaru 6 zuwa 15. Sau tari mutane ba sa sanin yaushe ne suka kamu da shi. Yana fara da zazzaɓi ne mai zafi kamar zazzaɓin cizon sauro. Yana sanya ciwon gaɓoɓi sosai. A hankali yake cin jiki har ya zama rheumatic valvular heart disease. Yanayin al'ummar mu wajen ƙarancin kula da lafiya ya sa ba sa fahimta asalin abin da yake damun yaro har sai ya kai wannan mataki. Lokacin da ya kai ga ciwon zuciya, yakan fara da mitral stenosis, wato tsukewar ƙofar da ke sadar da jini tsakanin ramukan zuciya biyu na hagu, ko kuma mitral regurgitation, ya kasance jini yana tafiya gaba da baya, saboda ƙofar ba ta buɗewa da kullewa yadda ya kamata. Kuma lokacin ne alamomin kasawar zuciya za su fara bayyana, kamar sanan farfashi, saurin gajiya daga yin aiki kaɗan. Amma kasancewar abin is a gradual process, yakan ɗauki shekara ko shekaru kafin mai matsalar kan shi ankara. Idan abin ya yi tsanani ne har ta kai ga yaro ya fara tari da kakin jini, wanda shine abu na farko da a lokuta mafi yawa ya fi sauran ankarar da mutane da kuma neman agaji daga babban asibiti. Wannan ciwo da zarar ya fara, idan ba a ɗauki matakin dakatar da shi ba, ci gaba yake daga ƙofa ɗaya har ya shafi sauran ƙofofin zuciya ɗaya bayan ɗaya zuwa matakin kasawar zuciya gaba ɗaya. Maganin wannan ciwon shine tiyatar zuciya, wanda zaɓi biyu ne, ya danganta da matakin da aka tari cutar. Abin bai tsaya nan ba, bayan tiyatar akwai buƙatar shan magani, wanda kusan yakan zama iyakar rayuwar mutum ya dawoma akan maganin kenan. Sai kuma hanyoyin kariya a lokacin da aka lura da yaro ya kamu da cutar sore throat wanda yake kama maƙogwaro. Kar a yi sanya wurin neman magani. Mutane da dama ba su cika bashi muhimmanci ba, domin yawancin yaro zai fuskanci zafi ne yayin haɗiyar wani abinci, wani kuma yakan haɗa da ɗan zazzaɓi ba mai zafi ba. To irin haka sai ku ga mutane sun bige da shan Panadol, wanda ko tabbas zai iya tafiyar da wannan zazzaɓin da zafin haɗiyar. Wanda treatment ɗin kwata-kwata a wannan lokacin antibiotics na kwana 5 kacal yaro yake buƙata, wanda ko 500 hakan ba zai ci ba. Ƙwayar cutar bacteria ita tafi samun sukuni a cikin zuciya, duk da cewa ƙwayoyi irin su virus da fungi sukan iya sa zuciya ciwo. Akwai kuma nau'in ciwon zuciya wanda ke samuwa silar ciwon huhu. Idan aka samu matsala a huhu, matsalar takan iya shafar zuciya. Cututtukan huhu da za su iya sa ciwon zuciya sun haɗa da ciwon tarin fuka, ciwon daji na huhu wanda ya fi kama mashaya taba sigari. Akwai ma ciwon zuciya wanda ƙarancin jini yakan iya kawowa, musamman a mata masu ciki ko masu shayarwa waɗanda suke da ƙarancin jini. Yawancin cututtukan zuciya ba sa warkewa sai an kawar da abin da ya haddasa su, ko a yi dashen wani ɓangare da ciwon ya taɓa, ko a yi ta shan magani har tsawon rayuwa. Gaba ɗaya jikinsu ya sanyi. Haka suka fito, kai tsaye Madu tasha ya wuce, saboda kammala dakon da yake da yaƙinin zai haɗa masa kuɗaɗe masu kauri saboda lafiyar mamma. Kwanci tashi babu wuya a wurin Ubangiji. Sauban ya zama kamar ɗan gida a gidan malam. Ya saki jiki, ya ware yana ta karatu cikin almajiran malam sosai, kuma sosai yake kula da shi da duk wani motsi nasa. Kasancewar malam ba shi da ɗa ko ɗaya ba ƙaramin shiga ransa Sauban yayi ba. Don asali Sauban mutum ne mai nutsuwa da kuma hankali, bare yanzu da duniya ta sake nutsar da shi game da lamarin mahaifiyarsa. Sai ya zama wani irin mutum mai tsananin kamewa. Hakan ya sa malam yake jinsa kamar wani na kusa da shi. Komai zai yi Sauban yi kaza, don almajiran da ya samu suna jin haushi har suka sa musu ido. Haka ma matarsa Baba Laraba, mace mai kawaici da son jama'a. Tun da suka fuskanci baya buƙata a yi masa maganar danginsa, sai suka tattara suka ƙyale shi, tunda sun fahimci da hankalinsa, kawai ɓacin rai da zuciya ne ke ɗawainiya da shi. A haka ya shafe watanni 9 da su, Tuni ya zama ɗan gari, babu inda malam baya aiken shi. Haka ƙananan ayyukansa masu muhimmanci shine akan gaba wurin gudanar da su. Kuma kamar yadda yake wa mama wanki duk sati, haka zai zage yi wa Baba Ladi. Shiru ɗakin asibitin yayi, babu abin da yake motsawa sai fanka. A hankali mama ta buɗe idanunta tana kallon silin. Wasu siraran hawaye suka zubo mata. Ta cije leɓanta tare da lamshe idanunta tana tunanin rayuwarta ta baya. Shigowar su Afnan ya ankarar da ita, ta yi saurin goge hawayenta. Sai dai kash, ta makara domin sun gani. Sai dai kasancewa yaran sun tarbiyyantu ya sanya babu wanda ya nufe ta da tambayar dalili. Nan da nan suka shiga hidima da ita. Haka ta dinga binsa da idanu tana jinjina hikimar Ubangiji. Lokaci ɗaya zuciyarta ta tuna mata. Dama haka iyaye suke jin daɗi idan yaransa suna yi musu wata hidima? Amma me yasa ita mahaifiyarta ta cillar da ita a jujin gidan mahaifinta ta ƙara gaba? Kawai saboda cikar muradinta. Menene laifinta tunda Ubangiji ya kaddara ta silata ta zo duniya? A hankali ta ɗauke kanta. Daidai lokacin da yaran suka yi mata sallama kan cewa za su je wanke kwanukan da aka bata a asibitin. Ba tare da ta ankara ba ta shiga tuna wace ce ita. Labarinta. Cikakken sunanta shine Maryam Tukur Muhammad. Haifaffiyar garin Malumfashi ce ta jihar Katsina. Mahaifinta Malam Tukur manomi ne. Yana da wadata daidai gwargwado don mutum ne mai rufin asiri. Dan tasowa Maryam ta tsani rayuwar gidansu da yanayin da take tattare da rayuwa. Ba don komai ba, sai don al'adar mahaifinsa ta auri saki. Ya mai da mace kamar kayan sawarsa. A iya ittifaƙinta, mahaifinta ya auri mata sun kai shida da wayanta, kuma ba sa cika shekara yake sakin su. Babban abin da ke asasa takaicinta shine sakin baya tabbata kan wata ƙwaƙwarar hujja. Ba za ta manta ba, Jummai amaryar babansa da aka auro tana aji 3 a firamare. An sake ta ne sanadin ta matsa a bata kuɗin ƙaragon da yara za su sha koko su tafi makaranta. Haka ma Inna Karime an sake ta ne sanadin kuɗin magin miya. Gidansa babban gida ne mai ɗauke da sassa daban-daban. Daga hagu ɗakuna ne reras kusan guda 10 masu ɗauke da ginin ƙasa, amma kuma an ƙawata su da shafe na siminti. Haka kuma samansu na kwano ne, saɓanin wasu gidajen da ke garin masu ɗauke da rufi irin na kaba. Daga gefe ƙaton kewaye ne mai wadata, amma kuma ƙarancin tsaftarsa ya sa tun daga shigowa cikin gidan wari ke doka sallama ga hancin duk wanda ya ziyarci cikin gidan. Akwai ɗakuna guda 6 a zaure wanda akasari mazan gidan ne ke kwana a ciki. Amma kuma rayuwa ake irin ta mai ƙarfi shine yake da wajen kwana, domin yara maza sun kai guda 15 masu tashin samartaka, amma kuma mutum 8 ne kaɗai ke kwana a cikin ɗakuna. Wani shi kaɗai, wasu kuma su biyu. Sauran duk kwanan zaure ne, a nan suke raɓewa, wasu kuma a cikin ɗakunan gidan. Masu gata kenan waɗanda iyayensu suke zaune a gidan, saura kuwa sai dai a tsakar gida. Akwai wadataccen waje da a nan matan gidan ke hada-hada haɗa sanwa zuwa wanke-wanke. Rashin kula ya sa wajen ya haifar da wani ɗan ƙaramin tagwalo mara kyan gani. Tsakar gidan kuma waje ne na tara juji wanda a lokacin bazara yake samun damar watsuwa yadda yake buƙata. Idan kuwa aka ce lokacin zafi ne, ba a rasa mutuwar yara ƙanana a gidan sakamakon zazzafan zazzaɓi da kuma yawaita ciwo ga wasu manya na tsiraru a cikin gidan sakamakon afkuwar cutar kwalara. Mama Sumayya ita ce mace ta farko a gidan. Tana da yara kimanin guda 10. Ita ce kuma macen da ba a taɓa saki ba a gidan sakamakon aurenta da Malam Tukur auren zumunci ne, ko matan ladan noma ce. Hakan yasa take shimfiɗa mulki da ɗagawa sa ranta. Bayanta akwai Inna Barira da ta fita ta bar yara 4. Inna Asabe ma ta fita gidan tana da yara 8. Sai Inna Laraba tana da yara guda 9. Daga nan sai Inna su Maryam, Mama Khadija. Bayan ta ne auro Sadiya, Lauratu da Lamunde. Su suka cike su 4 cif. Nan fa aka soma gudanar da ƙazamin kishi mai matuƙar muni a cikin gidan. Ita ma bata jima ba suka yi nasarar yin dalilin da ta bar gidan, haihuwa ɗaya wadda Maryam ɗin kaɗai ta haifa. Ta fita ta bar gidan, ‘yarta na da shekaru 3 a duniya. Asalinta ya cikin garin Katsina ce, unguwar Tudun Wada. A farkon zuwanta, ta so kawo gyara a cikin gidan, amma sai ta lura gaba ɗaya mai gidan nasu ne ba shi da wani takamaiman sanin haƙƙin 'ya'ya da kuma mata wanda ya rataya a wuyansa. Sai dai kash, hakan ya gagara, domin duk iyaka ƙoƙarinta abin ya faskara. Haka ma a ɓangaren tsaftar gidan ta iyaka ƙoƙarinta, amma babu wani ci gaba. Hakan ya sa ta tattara ta watsar ta ci gaba da gudanar da komai nata iya sashinta. Hakan ya gata da ƙaunarta ta musamman a zuciyar mai gidan, wanda hakan ya tunzura uwar gida da muƙarrabanta. Dan ana mata ƙiyayya a sunkuru da iya makirci, har ta kai ma ana nuna mata ƙiri-ƙiri. Akwai ranar da Mama Sumayya ta ɗauko ruwan zafi za ta kwara mata Da ƙyar aka ƙwace ta. A ranar ta ga ɓacin ran Tukur fiye da tsammaninta, domin take a gurin yawa Sumayyan saki biyu ƙwarara, har sai da Khadija ta sa baki sannan ya mayar da ita. Wanda hakan ba ƙaramin tozarta ta yi ba, har sai da ya zame mata abin gori a cikin gari da kuma wurin kishiyoyi. Babi na shida. Kamar yadda rayuwa ta gada game da zamantakewa auratayya a gidan Malam Bahaushe, haka ce ta kasance a gidan su Maryam. Kowace mace ita take ɗauke da ragamar 'ya'yanta tun daga kan ci da sha da kuma suturinsu. Tsakaninsu da mahaifinsu a sutura sai dai sallah. Ba damuwarsa ba ce ki ɗora a ɗansa talla. Abin da kawai ya sani shine zai baki tsabar hatsi don ki sarrafa abinci. Ranar da yake ra'ayi ya ɗora kuɗin cefane, ran da bai ra'ayi ba kuwa ko ki nemo ko ki sata, daidai ya rage naki ki sarrafa, ba damuwarsa ba ce. Ɗa kuwa zai saka shi a makarantar Islamiyya, amma hidimarsa ba za ta wuce ɗaya biyu ba zai ce ya gaji. Ire-iren wannan ya sa fitar mata ba iyaka a cikin gidansa, tare da haifar da yawaita yara ƙanana marasa galihun kulawar iyaye mata, kimanin guda 24 cif. Boko kuwa dama ba yin ta ake a gidansa ba. Ga uwar gida ba ta da matsala, don yaranta sun tasa sun kawo ƙarfi, shi yasa take kallon kowa a ɗage, don ta miƙe ƙafa su suke komai, kuma bata lamunci su tallafa a ƙannansu ba, sai dai mata mai shaida duk wani yaro na cikin gidan bawanta ta hanyar ɗora masa talla kala-kala. Sana'a take kimanin kala 10, a sauke wannan a ɗora wancan. Kullum yaran na tafe, babu batun karatun addini bare na zamani. Mahaifinsu bai damu ba, sakamakon sauke masa kuɗin cefane da ta kai tsaye. Sauran iyayen yaran da ke gidan kuwa, waɗanda ba su lamunci ta maida masu yara bayan ta ba, su ma suka fantsama ɗora yaran su talla. Hakan ya sa tallan ya zamo kamar wani abu mai muhimmanci a cikin gidan. Gasar fita ake, sai kuma sauyin sana'a, a yayin da wadda tafi kowa sai da kaya akan lokaci yake zama tauraro abin nuna a cikin gida. Kamar yadda akasarin ɗabi'ar wasu cikin Hausawa ta kasance na rashin waiwayen yaran da suka bari a gidan tsofaffin mazajensu sakamakon ƙaddarar saki, haka ce ta kasance ga rayuwar Maryam. Inda mahaifiyarta ta bar gidan mahaifinta ta manta da babu rayuwarta. Maryam ta taso mace mai kamar maza. Kaf cikin sa'anninta na gidan babu mai cin galaba a kanta. Haka kuma tana da naci da taurin kai, musamman idan ya kasance tana da gaskiya. Mahaifinta yana kulawa da ita ba don komai ba sai don kasancewar ta rigimammiya ta gaske. Idan aka ce sallah ta kama bai mata ɗinki ba kuwa, ta dinga kuka da birgima kenan a tsakar gida har zuwa majalisa gaban abokansa, wanda hakan ke zame masa tonan silili, shi yasa da ta buƙaci abu yake mata. A cikin gida kuwa sai ya zamana ta taso cikin tsangwamar matan uba, ba don komai ba sai don kasancewa ta yarinya mai tsayuwa tsayin daka wajen kare mutuncinta. Ko da wasa bata yarda da raini ba tun tana ƙaramata. Dan ba tsakaninta da yaran gidan ba kama hannun yaro, hakan yasa yaran gidan suka sa mata suna Dagi. Lokacin da ta cike wasu shekaru a duniya, a lokacin ne wani tunani ya soma kabura a cikin duniyarta. Babban makamanta kuwa shine mahaifinta na matuƙar ƙaunarta. Ba kowane tunani ne ya soma kabura a duniyarta ba, face shiga makaranta. Ta fara tunanin fara makaranta ne sakamakon ganin yaran makota da kuma na unguwarsu suna dabdala zuwa makarantar boko da islamiyya. Mahaifinta shine mutum na farko da ta so mai kukan ya sa ta a makaranta, amma ciki ikon Allah sai ya wufuntar da muradinta. A wannan gabar ta yi kuka iya kuka, amma abu ya ci tura. A haka ta gangara zuwa shekaru 8 a duniya. A wannan lokacin ne ta yanke fara ɗaukar matar mahaifinta talla saboda ta samu kuɗin shiga makaranta. Ta fara talla cikin nasara. Tana ɗaya daga cikin yaran gidan da ake wa kirari da mai kan sa'a. Duk yawan tallan da ta ɗauka ba ta kwantai. Haka kuma ba ta baro daidai da taro kasancewarta masifaffiya. Kuma shi ne ya ja mata soyayyar matar mahaifinta, take ba ta abinci mai yawa ta ci ta ƙoshi. Haka takan siya mata gazal da hoda don ta yi kwalliya da za ta fito a cikin sa'anninta 'yan talla. Sai dai idan aka tona zuciyar Maryam, babu abin da ta tsana sama da a kira ta da 'yar talla. Ba don komai ba, sai don yadda take ganin maza magidanta da akasarinsu sun kai sa'annin mahaifinta suke wasa da su. Babban mutum da gemunsa da komai ya yi jika da su. Yakan yi ƙoƙarin ya ja musu mayafi ko wartar kuɗi a hannunsu, musamman idan canji ya haɗa. Haka ma samari 'yan bana bakwai masu ƙara sama hazo sukan taka muhimmiyar rawa wajen damuƙarsu da kai musu wawura da sunan wasa. Ga duk 'yar talla, wannan ba bakon abu ba ne a wajenta. Wannan yasa ta ƙara zama masifaffiya ta ƙarfi da yaji wajen ganin babu wanda ya mata wannan wasan. Babban takaicinta mahaifinta bai taɓa la'akari da fitarta da dawowarta ba. Haka ma waɗanda take wa kallon manya a gidan. Wani lokacin takan tuna masu iyaye a gida ma ba su tsawatar musu ba, ya suka ƙare, ina ga ita.
Idan ta irin wannan tunanin, takan ji wani bigire na zuciyarta yana neman ƙunsa mata burbushin tsanar mahaifiyarta. Dan da bata batta a gidan mahaifinta ba, da bata yi rayuwa irin haka ba. Takan tambayi kanta, wai me yasa iyaye mata ke barin 'ya'yansu a gidajen mazajensu bayan rabuwar aure? Bayan ta taɓa ji wata rana a bakin masallaci, wani malami na faɗan musulunci ya ba su damar ɗaukar yaran na wani lokaci. Idan tana irin wannan tunanin, zuciyarta kan ƙuntata matuƙa da gaske.
To aya irin wannan gaɓar, babu mai daidai, babu wanda yake ba daidai ba. Haƙƙin ‘ya'ya an sani cewa a kan iyaye maza yake. Cinsu, shansu, tufatar da su, da kuma iliminsu da tarbiyyarsu. Yana akan uwa ne yayin da take tare da uban ‘ya'yanta. Idan kuma aka ce ta rabu da shi, to duk wani haƙƙi yana kan uba ne. Ƙwarai, rayuwar ‘ya mace a hannun uwarta shine mafi alkhairi. To amma idan aka duba yanayin da ake ciki, a halin yanzu iyaye mazan ma ba sa iya riƙe 'ya'yan nasu, ko dai ta ɓangaren ɗauke ɗawainiyarsu zuwa tarbiyyarsu. Ina kuma ga 'ya mace mai rauni. Idan an bar 'ya'ya a hannun mace, in tana iyawa da tarbiyyarsu, ɗawainiyarsu fa, ɗaukar nauyinsu fa. To yanzu ma kwata-kwata tarbiyyar ta tafi akan yadda za ka iya ɗaukar nauyin 'ya'yanka. Dan idan iyaye suna talakawa, 'ya'ya ba ma fiye jin magana iyayensu suka yi ba, sai dai mai tsananin rabo wanda Allah ya shirya masa. Wannan rayuwa akwai ƙalubale. To Allah ya shirya mana zuriya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.